Cikin littafin Ishmawi. To yau muna Laraba ta 6 ga watan Rajab na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 na shekara ta 2024. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya tara mu a wannan masallaci domin me faɗakarwa da ilmantarwa akan abin da ya shafi ababen addininmu. Inda ba mantawa, a wannan littafi na Shimawi muna cikin babin azumi, kuma a ƙarshe-ƙarshen sa. Wa yajuzu lis-sa'imu siwak fi jami'i naharihi. Mala ya ce ya halatta mai azumi yayi asawaki a dukan ranar shi, a yinin azumi. To ya halatta, ba damuwa, kana iya asawaki. Mun gane? Eh, sai dai sun ce ba abin da yake ɗanye ba ne mai ɗanɗano sosai, kamar busasshen asawaki haka. Kaga akwai asawaki busasshe ai ko, wanda ake yayyankawa ɗin nan. Irin shi, ba irin ɗanye mai ruwan ɗanɗano ɗanɗano ba, wanda ba ya da wani taste. Wal madmadatu lil atash, sannan ya halatta yin kurkurar baki ga mai jin kishirwa. Kana azumi kuma ga bakinka ya bushe, to ya halatta ka sa ruwa ka kurkure ka zubar, ka kurkure ka zubar, ba a sha, a zuba a fitar, a zuba a fitar. Wal isbahu bil janaba, sannan ya halatta ka wayi gari da janaba. Ko da ka yi janaba a dare baka samu wanka ba, to ba damuwa, idan gari ya waye sai ka yi wanka. Wannan bai shafi azumi ba. Kawai dai za a ce ka yi jinkirin sallah, aka bari safiya ta waye. Wal hamilu idza khafat ala ma fi batniha aftarat wa lam tut'im. Mala ya ce haka zalika mai ciki, idan ta ji tsoron wahalar abin da yake cikinta, mun gane, aftarat, ya halatta ta ci abinci, wa lam tut'im, kuma ba sai ta ciyar ba, babu kafara, ta ci ba kafara. Wakila tut'im, wasu kuma suka ce a'a, in ta ci za ta ciyar, bi ma'ana za ta yi kafara. Magana biya akwai. Wasu sun ce ta ci abincinta kawai saboda tsoron wahalar ko halakar abin da yake cikin cikinta, kuma in ta ci alhamdulillah za ta rama azumi kawai. Wasu suka ce a'a, ko ta rama za ta yi kafara. Amma a cikin shari'a ce wannan yana da rauni. Mun gane? Wal murda idza khafat ala waladiha, haka mai shayarwa idan ta ji tsoron abin da yake cikin cikinta, ita ma idan ta ji tsoron abin take shayarwa, ala waladiha, abin take akan yaronta, walam tajid man tastajiru, kuma bata samu wanda za ta bashi ujura ba, za ta bashi ujura. Wannan in bata samu wanda za ta bashi ujura ba, kaga ita ya halatta gare ta ta ci gaba da shayarwa. Aw lam yaqbal ghayraha, koko an samu wanda za a ba ujura amma shi yaron jinjirin ya ƙi karɓi nonon wata sai dai uwar shi. Aftarat wa at'amat, ya halatta ta ci ta ciyar, ta sha azumi kuma ta ciyar, ya halatta gare ta haka. Mun gane? A wannan ne suka kawo a sharhi, amma ba a wannan ba. Idan mutum yana aiki a daji, aikin wahala na daji ɗin nan, ka wahala, yunwa ta kai koyaya gare ka, baki ya bushe, sun ce ba damuwa, kana iya ka ci abinci, ka ci abinci sai ka rama wannan azumi saboda wahala. Saboda sun kawo aya wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa hallaka. Sun ce ga malik wal mustajir, malik wanda ya mallaki dajin, mai gonar da kuma ɗan haya, ɗan aiki, sun ce da ya halatta. Wa kazalika shehul harim, haka ma shehul harim, tsoho wanda ya tsoho duka, shi ma ya halatta gare shi ya ci. Yut'im iza aftar, zai ciyar idan ya ci, da ya sha ruwa duka sai ya ciyar. Wa misluhu man farrada fi qada ramadana, haka ma irin shi mutumin da yanzu ana biyo wani Ramadan tun wancan, ga wani Ramadana ya zo wancan da muka karasa, yanzu ga wani Ramadan duk bai yi ba.
To me zai yi yanzu in zai rama azumin shi? Zai yi kafara, zai ciyar. Mun gane? Ya rama azumi kuma ya ciyar saboda ya zama punishment gare shi. Hatta dahala alaihi ramadanun akharun, har wani ramadana ya shigo. Yanzu tun bara ci aka bin shi bai ba, ga wannan ramadana ya wuce, yanzu ga wani ramadana wata 2 zai zo, duk bai yi ba. To idan ya fara yanzu da duk yayi, tunda har ya sa wani ramadana tsakanin su, to zai yi kafara. Mun gane? Saboda haka ya gaggawar yin ramuwa ta azumi. In baka yi cikin sanyi baka yi cikin damana, in baka yi a damana baka yi ga zafi. Kana da lokuta biyu masu yanayi mai kyau na azumi, irin lokacin sanyi, irin lokacin damana. To duk ana yin azumi cikinsu don a huta.
Kafara ci suwa Ciyarwa rahi.
Eh? Eh, kafara ba, ciyarwa zai, sai ya ba da mudun nabi. Wal it'am fi zalika kullihi muddun an kulli yawmin yaqdihi. To kaji a yadda ake ciyarwa, zaka ba da mudun nabi guda ɗaya. Daga duk ranar da kai azumi sai ka fitar da mudun nabi. Yau ka yi azumi, to sai ka fitar da mudun nabi. Gobe ka yi azumi, ka fitar da mudun nabi. Haka ake an kulli yawmin yaqdihi. Wa yustahabbu lis-sa'im kaffu lisanihi. Mala ya ce an so ga mai azumi ya kama halshensa, ba su wasu surutai, wasu maganguna waɗanda ba su da amfani, duka ba a su, na alfasha, musamman na alfasha duk ba a su, ko na zage-zage ko na aibanta mutane duk ba a so. An so mutum ya kama bakinsa. Wata ajilu qada ma fi zimmati, an so mutum ya gaggauta biyan bashin da ake bin sa shi mutum, to ya gaggauta biyan bashi mina sawm, na azumin da ake bin sa. Wata tabu'u, kuma an so musahabi ne ka yi shi one by one, ka yi yau ka yi gobe, haka ake so, mutatabi ake so, wani na bin juna. Wa yustahabbu sawmu yawmi Arafa, mala ya ce an so ayi azumin ranar Arafa li ghairi alhaji, ga wanda baya Arafa ne, wanda baya haji. Alhamdulillah, ana kwalitarwa ko mutane da yawa suna yin wannan azumi ko ranar Arafa, wanda bai Arafa za ga kowa ya tashi kamar ranar azumi, alhamdulillah. Wa Ashura, da ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram, shi ma ana son a yi azumi. Mun gane? Wa sawmu ashar Zulhijja, ana son a yi azumin 10 Zulhijja, shi ma musahabi ne. Watan Zulhijja ana so a yi azuminsa. Wal Muharram, ana so a yi azumin watan Muharram. Wa Rajab, ana so a yi azumin Rajab, wanga wata da muke ciki, amma ba da sifa azumin tsofi ba. Kana dai kana iya ranar Litinin, kana iya ranar Alhamis, sannan kana iya kwana 3 na ayyamul biyar, duk da Malikiya za su kawo su ce makaruhi ne. Ana son a yi kwana 3 min kulli shahar, somu salasta ayyam min kulli shahar, kwana 3 a kowane wata, to ana son shi. Amma banda azumin tsohi, shi babu dalili a kansa. Wa siyamu salasati ayyamin kulli shahar, an so a yi azumin kwana 3 na kowane wata. Wa kariha Malikun an takuna al-bidha, Imam Malik ya ce makaruhi ne ka bari sai farin wata yayi sannan ka fara azumi, kamar ranar 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, ba su ne kwanukan farin wata ba? To makaruhi ne. Li firarihi min at-tahdid, Malik yana gudun mutum ya ce ya haddade waɗannan kwanuka, a ce wai sai su ake yi, tunda an ce kwana 3, sai ka ce to 13, 14, 15, ka haddade waɗannan, ka iyakance wannan. To wannan makaruhi ne. Saboda haka Malik ya ce makaruhi ne, amma ba azumin an makaruhi ba. Kawai dai dan jahili kada ya ce koyo shi sai ayyamul bidu zai kwanukan farin wata, sai za a ce to makaruhi ne. Mun gane? Wa kaza kariha Malikun siyama sittati min Shawwal. Haka Imam Maliki yayi kyamar yin azumin sittu Shawwal, makhafata an yulhiqaha al-jahil menene bi Ramadan. Saboda me? Saboda tsoron kada jahili ya hada ta da Ramadan. Saboda haka Malik ya ce makaruhi ne, amma dai ba makaruhi ba ne. In ma wani zai yi hada shi da Ramadan, jahilci gaskiya ne.
To amma wani bai hada shi da Ramadan. Ko ba haka ba? Amma mun yadda jahilci gaskiya ne. Mun yadda. Jahilci ba abin da bai saka ba. Mun gane? Amma mafiyan wanda ba su hada shi da Ramadan sun fi yawa. So ba makaruhi ba ne, hadisi ya inganta. Hadisi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan wa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyam daha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin Ramadan sannan ya biyo shi da azumi shidda na Ramadan, to za a rubuta mai lada kamar ya yi azumin lokaci, kamar ya azumin dahar, lokaci mai yawa, haka za a ba shi lada. To kaga tunda Annabi ya ce a yi, ba a cewa makaruhi ne. Amma in jahilin ya kaddara haka din, to sai a ce makaruhi ne shi kada ya yi. Mun gane? Mun gane mafitan fatawa din ko? Ba wai ga kowa yake makaruhi ba, kamar yadda su masu rajin Malikiya suke cewa makaruhi ne, ba kowa ba. Ko Maliki abin da ya ce makhafat an yulhika hal jahil bi Ramadan, haka ya faɗi, dan tsoron kada jahili ya haɗa ta da Ramadan. Haɗin da Ramadan shi yasa aka ce makaruhi ne, ba wai azumi an makaruhi ba, kamar yadda suke fassarawa, kamar yadda suke faɗa a koyo shi da bakunansu. Kun gane bambanci ko? Ilhaquha bi Ramadan shay wa sawmuha bismi sitti Shawwal shay'un akhar. Ka ce ka riskar da ita da Ramadan wani abu ne, amma yin ta da matsayin da sunan sitti Shawwal wani abu ne daban. Abubuwa guda biyu ne. To yin ta da sunan sitti Shawwal ba makaruhi ba ne. Yin ta da aƙidanta ta cewa ai haɗe take da Ramadan shine makaruhi, in akwai mai iya yin wanga. Amma dai jahilci ne kuma babu cewa a'a. Amma kowa bai cewa dai Ramadan ya kai 30 da wani abu. Wallahu a'lam. Wannan shi. Wa yukrahu zawqul milhi lis-sa'im. Bala ya ce irin mutane masu dafe-dafe, to makaruhi ne su ɗanɗana abu a lokacin azumi. Makaruhi ne ko maza ko mata. Mun gane? Sau ya ce lissa'im wa lissa'ima kamar ko mai azumi ko mai azumi mace duka makaruhi ne, ko mace ko namiji. Saboda mafiya wurin Larabawa mata ke yin abinci, maza ke yin abinci. Kana ganin su duk otal maza ne, ba mace ko ɗaya. To maimakon ya ga cewa ta nuna ko bata nuna ba sai ya ɗanɗana. To wannan makaruhi ne. Haka matan da suke gidaje suna ɗanɗane, shi ma makaruhi ne. Fa in fa'ala zalika wa majjahu wa lam yasil ila halqihi, yasil ila halqihi minhu shay, fala shay'a alayh. Mala ya ce to idan mutum yayi din, yayi zau, ya ɗanɗana abu, amma da ɗanɗana abu ma sai ya zubar da shi, kuma bai kai ga maƙogaronsa ba, to wannan babu laifi, fala shay'a alayh, babu laifi. Ma'ana bai yi makaruhi ba. In dai da ɗanɗanawa sai ka zubar, to baka yi makaruhi ba. Mun gane? Wa muqaddimatul jima' makruhatun. Mala ya ce duk muqaddimatul jima' makaruhi ne, duk abubuwan da ke sa ka sadu da mace, wasanni da sauran wannan abubuwa duka makaruhi ne a lokacin azumi. Kal qubla, kamar qubla, wal jassa, da kuma tsakarar mace haka, kyalkyala. Wan nazar al mustadam, da kuma kallo, ka yawaita kallo, kai ta kallo, kai ta kallon mace, kai ta kallon mace. Me kake nema ne malam? To shi ma ba a yi. Wal mula'aba, ko ka fito fili fili kana wasanni da mace. To wannan duka makaruhi ne. In ulimatis salama, amma in an san ma za ka fita lafiya lau take makaruhi. Min zalika bi adamil inzali, in ba za ka yi wani abu ba za ka kawo ba, to wannan ne makaruhi. Wa illa harum, amma in ba haka wato haramun ne, haruma alaihi zalik, wannan ya haramta gare shi, haramun ne, makaruhi ne in ka san kana fita lafiya lau, amma in wani abu na fito maka to haramun ne. Mun gane? Lakinnahu, sai dai shi in ji malam, in amza min zalika fa alaihi alqada'u faqat. Malam ya ce to in mazi ya fito maka a sanadiyar wasan da kai ko kallo ko kyalkyalan mace ko wani abu kamar haka, sai mazi ya fito maka, to wannan za ka rama wannan azumi kawai. Mun gane?
Za ka yi ramuwar azumi, azumi ya ɓaci a mazhabin Malikiya. Wa in amna fa alaihi alqada, in ko mutum yayi mani, to wannan za ka yi qada'i wal kaffara, kuma za ka yi kaffara biyu kenan. Ka yi qada'i sannan ka yi kafara azumin wata 2, ko ka ciyar da miskini 60, ko ka yanta baiwa, shi ya kafara in dai mani ya fito maka. Wa qiyamu Ramadan mustahabbun muraggabun fihi. Mala ya ce qiyamu Ramadan mustahabbi ne, kuma ana kwadaitarwa a yin haka din. Qiyamu wannan salloli na qiyamu Ramadan wanda wasu ke cewa makaruhi, ko ba haka ba? To kaga gashi a karara a musamman Malikiya mustahabbi ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayu tsayin Ramadana a bisa imani, a bisa neman lada, fa ghafara lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. To an gafarta mishi abin da ya gabata na zunubin sa da abin da ya jinkirta, don an yafe masa. Imana wanda ke karɓar yahuwa, wanda bai karɓar yahuwa to ka nemi yafiya a wajen masu shi. Ma taqaddama min zambihi kawai shine ruwaya wancan jin su tuntube. Wa yustahabbu al-infirad bihi, an so mutum ya kadaita in zai yi, shine mustahabbi. Kaje ka samu wuri kai sallah, wato ba a so jam'i ba. Mun gane, an so kai kai kadai kai kadai kai kadai. Illam tu'attil al-masajid, indai ba za a bata masallatai ba da yin haka, ba za a yi wofintar da masallatai ba, za masallaci ba aikin yi a cikin sa, to makaruhi. Amma yan za a bar masallaci ba aikin yi, to gara a yi cikin masallaci, ba makaruhi ba ne. Mun gane, shine ta'til masjid, ka bar abu haka mu'attal wa bi'rin mu'attala, ka bar shi haka ne bai wani amfani, ba aikin da ake yi a ciki. A to in ba aiki a yi ciki mana. Mun gane, amma ba haka makaruhi ne. Tamma bihamdillahi wa aunihi, wannan littafi ya cika da taimakon Allah, da godiyar Allah da taimakon Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya salati a bisa shugabanmu Muhammad, wa ala alihi wa sahbi, kuma yayi akan iyalansa da kuma sahabbansa, wa sallim, ya dada tsira da aminci a gare su. Littafi ya gari. Allah ya jikan malam Ar-Rufai mai littafin nan. Wato littafin ga mai shi karni na 10, kusan karni na 10 ya yi shi, kusan shekara ta 400 littafin nan, kuma ana damawa da shi koyo shi, saboda shi aikin Allah da aka yi ihlasi bai bacewa. Amma duk abin da ba ihlasi sai a ga nan take ya bace, hayaniya ce kawai. Fa amma zabat fa yazhabu jifa, wa amma ma yanfa'u an-nas fa yankusu fil ard. Zabat zai tafi jifa, ba komai, haka zai tafi shi zabat, ya koma tuttuka, ya koma kumfa a bisa teku, kawai ya tafi ba nauyi. Amma ma yanfa'u an-nas fa yankusu fil ard, abin da yake amfani mutane za ga ya tabbata, ya jima ya jima. Mutane da yawa suna ba a karatu, wanda ya karanta daji wani yana cewa dan gungu, kusan dan gungu Usman dan gungu, Usman dan gungu da dan izala ne, amma sai ya bari. So yanzu ya koma dan Kala Kato, yake cewa duk wanda ya karanta qawaidi kafiri ne, duk wanda ya karanta Ishmawi kafiri ne, duk wanda ya karanta Izziya da Lahalar duk kafiri ne. Haka yake faɗa ba da bakinsa. Sai Allah ya kare mu da ɓata bayan shirya. So littafai ne na koyon addini, mu riƙe su kuma mu koyi addini da su. To mun kai ƙarshen wannan, insha Allah next za mu yi mi lahallari dai kawai, tunda ba mu yi lahallari ba, shi ya kamata mu yi sai mun kai wa lahallari za mu yi a darasi na gaban Allah ya so. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.